كنت أصلي أصلي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa da ku a wannan kafa ta Ɗan Kullum Talabijin, shirin da za mu riƙa kawo muku mai suna Musulunci a Yau. Musulunci a Yau shiri ne na addini wanda zai riƙa ɗaukar al'amuran da suka shafi addinin mu da rayuwarmu, mu riƙa tattaunawa ɗaya bayan ɗaya gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu. Farkon farawa a cikin wannan shiri na farko, za mu fara yin tsokaci ne kan abin da ya shafi rayuwar aure, la'akari da muhimmancin aure da girmansa da tarihinsa a addinin Musulunci. Sanannen abu ne cewa duk wanda ya zo duniyan nan, ko ta wata hanya ya biya taho, to ya tarar da aure, kuma ya isko ana yin aure, kuma sai idan an same ta hanyar aure ne zai yi alfahari ya tinƙaho cewa ga ta hanyar da aka samar da shi. Wannan yana gwada mana muhimmancin aure tun sanda Allah Subhanahu wata'ala ya fara halitta. Allah ta'ala yana gaya mana a Qur'ani, yana cewa: "Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Allah ya ce: "Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha", mun halice ku daga namiji da mace, kuma muka sanya ku nau'o'a da dangoga don ku san juna. Wani wuri Allah yana cewa: "Ya ayyuhan nasu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida." Ya ku mutane, ku tsoron ubangijin ku wanda ya halicci ku daga rayuwa ɗaya. Rayuwar nan ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam shi kaɗai ne wanda Allah ya samar da shi ba sai da aka yi aure ba. An samar da shi ne ba uwa ba uba don a gwada ikon Allah. Bayan da aka samar da Annabi Adamu ba uwa ba uba, aka samar da Hawwa'u daga uba ba uwa. Shine aka haɗibi wani abu na Annabi Adamu aka halicce ta. Aka dawo aka samar da Annabi Isa da uwa ba uba don a gwada cewa Allah na iya samar da mutum da uwa ya zan ba uban. Mu kuma aka samar da mu da uwa da uba. To wannan tsari tsari ne na Allah Subhanahu wata'ala, kuma a Musulunci ba bako bane, ba sabo bane. Shi yasa bayan da Allah Subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya bar shi kaɗai. Aka ce halittar Annabi Adamu ya zama cikin ɗemuwa, ya zama cikin kewa, ya samu damuwa, ba abokin ɗebe kewa. Sai Allah ta'ala ya ɗibi a shi ta hagu ya halitta masa mata Hauwa. Kuma kowane mutum matar da zaka aura, to da awazarka ta hagu aka halicci da shi. Yasa ɗan adam shi namiji ina da awaza nan 12, nan 11, wato 23 kenan. Ita mace kuma tana da nan 12, nan 12, wato 24 kenan, saboda ita halitta ta cikakka ce. Amma shi namiji cikin nashi ɗin ne aka ɗibi awaza guda aka halitta mace. Shi yasa ga namiji bai dogon zama ya daɗe bai jingina ba saboda wannan. To da aka halicci Annabi Adamu alaihi salam, ya shiga cikin damuwa da ɗewa da kima, sai aka halitta masa mata Hauwa, wanda har aka ce ya je ya taɓa, aka ce ba za ka taɓa ba sai ka biya sadaki. Ya ce me sadakin ta? Aka ce salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ai sabanin salati nawa aka yi, wasu ce uku, wasu ce 10, wasu ce 40, ko dai nawa ne salati aka yi, shine sadakin auren a Hauwa da Adam alaihi wassalam. To bayan an yi aure sun zauna, sun raka haihuwa 'ya'ya. Kuma farkon Musulunci, tun da Annabi Adamun da Hauwa su kaɗai ne mutane a duniya, sai ya zama shi kaɗai ne uba, ita ɗaya ce uwa. Kuma Allah na son a riƙa haihuwa don a samar da zuri'a, sai zama cikin ɗayan Annabi Adamu maza da mata ake ɗauka ana haɗa aure. Sai ya zama Annabi Adamu Allah ya hukunta duk zai aure, duk aka haihu samu ciki, sai a samu tagwaye, da namiji da mace, da namiji da mace. To idan za a yi auren, tun da lokacin ma duniya su ke na sulu babu yawa, kuma ana son a yi aure, to sai ana wani tsari da aka haifi ciki na farko namiji da mace, ciki na biyu namiji da mace, sa ɗauko macen ciki na farko a ba mijin ciki na biyu, mijin ciki na biyu a ba macen ciki farko, sai a saba wannan ya aure ko wancan, wancan aure, ba dai kai tsaye a cewa farko ciki guda ba, uwa guda uba guda tare. A mijin waccan namiji da wannan mace, wannan mace da waccan namiji, sai ana haɗa aure. Har da Allah ya kawo duniya ta faɗaɗa ta yi yawa, sai aka haramta auren ƴan uwa.
Sai ya zama da cewa sai da ka je wani gida ka nemo ka auro. In ɗan uwa ne kuma, ana iya auren matar ko kuma ɗiyar ƙanan babanka, ko ɗiyar wan babanka, ko ɗiyar ƙaunar innaka, ko da ɗiyar ƙawayen innaka. Haka duk akwai zumunci da kusanci, amma dai ba gida guda ba, ba uwa guda ba, ba ciki guda ba. To za mu ji har ma Allah na cewa sai Alƙur'ani yana ba da irin wannan labari, yana cewa ma arsalna, yana cewa wala qad arsalna min qablika rusulan wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah yana faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa haƙiƙa mun aiko annabawa da manzanni kamin ka, wa ja'alna lahum azwajan, mun sanya masu mataye, wa zurriya, mun sanya masu zuri'a. Har nan ne ake cewa kusan ba wani annabi da ya rayu a duniya wanda bai yi rayuwar aure ba, in ka cire Annabi Isa alaihi salam. Amma duk sauran annabawa, an ce Allah na da annabawa 124,000, amma duk annabawa nan 124,000, kowane annabi ya yi aure, kowane annabi ya yi zuri'a, in ban da Annabi Zakariya da Allah ya gaya mana bai haihu ba. Annabi Yahaya kai na ta wa sayyidan wa hasuran wa nabi'an min as-salihin. Annabi ne, amma Allah ya sanya shi baya haihuwa, amma dai ko da bai haihu ba ya yi mata. Wannan ya gwada mana muhimmancin aure. Wannan yana koya mana daɗewa aure a musulunci, cewa duk annabawa da manzanni sun yi aure. Annabi Isa ma da bai aure ba, wata ruwayar ta ce in ya dawo duniya zai zauna, zai yi aure, zai haihu, Allahu alam. To amma dai ala ayyi halin, sanannen abu ne cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Imamu Tirmidhi ya faɗa mana cewa a musulunci, wato aure ɗin nan sunna ce cikin sunnonin annabawa alaihi wassalatu wassalam, ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba. Annabi na cewa arba'un min sunanil mursalin, yace abubuwa guda huɗu yana cin sunnonin manzannin Allah. Na farko yace alhaya'u wasiwaku wa ta'adduru wal nikah. Yace abubuwa guda huɗu sunnonin manzannin Allah ne alaihi wassalatu wassalam. Abu na farko yake cewa yana cin sunnonin manzannin Allah alaihi wassalatu wassalam cewa duk annabawa da manzannin da Allah ya aiko da su a tarihin duniya, zaka tare cewa suna jin kunya, alhaya'u. Na biyu, at-ta'adduru, shafa turare. Ba wani annabin da aka yi wanda bai shafa turare ba, tare da cewa sun fi kowa kamshi na halitta. Na uku, annabawan Allah alaihi salatu wassalam bayan suna jin kunya sun yi aure, suna jin kunya, suna shafa turare, suna yin asawaki. Har ma hadisi na cewa annabi ya ce ba don kai tsananta mana ba, da ya hore mu da yin asawaki a kowace sallah. Sannan na ƙarshe ce annikahu, aure. Dukkanin annabawa sun yi aure, kuma annabawa sun yi zuri'a alaihi salatu wassalam. To wannan tsari na aure yana shan bamban daga zamani zuwa zamani, daga al'umma zuwa al'umma. Misali, Annabi Adam alaihi salam, mun faɗa cewa a zamanin shi ana yin aure ne ciki guda, iyaka a saba, ba wanda aka haifi ku tare ba. Bayan an wuce wannan, an samu annabawa daban-daban, zamanin su an yi aure da irin kala daban-daban. Daga ciki an samu annabi cikin annabawan Allah wanda aka ce yayi mata 100, shine Annabi Dawud alaihi salam, an ce yayi mata 100. A cikin manzanni ma akwai ɗani Annabi Sulaiman alaihi salam, an ce ya auri mata har 1000, tsakanin kuyanga da kuma wato ɗaya. An ce ‘ya'ya 700, kuyanga 300, ko kuma kuyanga 300, mata 700. Wanda wannan har shi ne dalilin ma da yake cewa wata zai sadu da iyalai ne gaba ɗaya, su haihu gaba ɗaya, don a je a yi jihadi. Amma saboda bai ce insha Allah ba, ya zama ya sadu da su gaba ɗaya, ba wata samu ciki sai guda guda ma aka haifi ɗarabi. Za a koya mashi muhimmancin cewa insha Allah idan ana magana. Za mu dawo a ci gaba da wannan karatu insha Allah shiri na gaba, za mu ji meye musulunci yake faɗa akan aure, ya matsayin aure a wannan al'umma, mustahabi ne ko makaruhi ko sunna ko wajibi, da sauran abin da ya shafe shi na hukunce hukunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.